بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraronmu ta wannan kafa ta Sunna TV mai albarka, ina mana fatan alkhairi kuma ina mana lalaye marhabin da saduwa a wannan shiri da muke gabatarwa wanda yake tattaunawa akan tsarin tattalin arziki na musulunci, domin faɗakar da kaina da kuma ku 'yan uwana masu kallo da saurare da waɗanda bayani ko labari zai kai musu ta hanyoyi irin na sadarwa na zamani akan muhimmancin komawa zuwa ga karantarwar addini da fahimtar karantarwa addini dangane da rayuwarmu, musamman ma abin da ya shafi tattalin arziki wanda a yau a duniyance yake cikin halin ni'yasu, saboda mu a fahimtar mu nesa da aka yi daga karantarwar Allah Tabaraka wa ta'ala da shiryarsa dangane da yadda ya kamata a tsara tattalin arziki, a gudanar da dukiya, a haɓaka ta kuma a wadata ta. Yan uwa masu kallo da saurare, idan ba ku manta ba a darasin da ya gabata, bayan mun tuƙe bayani dangane da yadda musulunci yake kallon talauci da irin yadda ya saita tunani da hankulan mabiyan shi dangane da yadda za su fahimci matsalar talauci da haɗarinta da kuma yadda ya kamata su tunkare ta, mun shiga bayani akan irin kariya da musulunci ya ba dukiya. Mun bayyana cewa dukiya na daga cikin manya-manyan abubuwa guda biyar da musulunci ya himmatu wajen ba su kariya. Alkur'ani da sunna duk sun nuna waɗannan abubuwa kasancewar abubuwa ne muhimmai, sa'an nan kuma abu ne wanda in aka kasa kare shi to duniya gaba ɗaya ba za ta zauna lafiya ba. Dama musulunci ya tsayi tsayin daka wajen ba da kariya ga larurori guda biyar waɗanda da larabci ake kiransu ad-daruriyatul khams, wato addini, rayuwa, hankali, mutunci da nasaba da kuma dukiya. Addini an ba shi kariya, haka nan rayuwa an ba ta kariya, hankali an ba shi tsaro, mutunci da nasaba an ba su kariya, uwa uba kuma dukiya ita ma an kare ta. Mun bayyana cewa musulunci ya kare dukiya ta hanyoyi daban-daban, daga ciki mun ambaci guda uku, sa'an nan sai muka dakata saboda lokaci yayi na dakatar da darasi ɗin. To don ya zamanto waɗanda ba su saurari darasin da ya gabata ba za su iya fahimtar abin da muka tattauna a wancan gaba ta ba da kariya ga dukiya, wanda da ita ce muka rufe wancan darasin, akwai buƙatar mu yi abin da Bahaushe ke cewa waiwaye adon tafiya, domin ya zamanto wannan darasi ya zamanto cikakke kamar yau aka fara shi. Idan ba a manta ba, yan uwa masu kallo da saurare, mun bayyana cewa musulunci ya ba dukiya kariya ta hanyar haramta cin dukiya bisa barna. A cikin Suratun Nisa, sura ta 4 aya ta 29, ayar da mun riga mun kawo a darasin da ya gabata, za dai mu maimaita ne saboda waɗanda watakila suke bin mu a yau amma kuma a darasin da ya gabata ba samu kallon mu ba. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna, ya zamanto za a yi ta kwange ko ta coge, harka ce ta sata ko yanayi na sane, ko a yi suddabar ga wani, ko a yi yankan aljihu, Ko a yi fashi da makami, ko a yi zamba cikin aminci, ko a yi algus wajen kasuwanci, ko kuma a yi caca. Duk waɗannan nau'o'i ne na cin dukiya a tsakanin mutane bisa ɓarna. Hatta ma abin da ya shafi harkar bokanci ko harkar tsafe-tsafe, a ce za a kai ma wani kuɗi don yi wani abu na dabaru saboda wasu su cutu, wannan ɗoriya akan abin da hakan ya ƙunsa na matsala dangane da tauhidi da aƙidar mutum, to kuma akwai cin dukiyar mutum, dukiyar mutane ba bisa ka'ida ba, ba bisa yadda shari'a ta ce ba, cin dukiya ta hanyar barna wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Kai hatta ta hanyar roƙo, hatta ta hanyar maula, hatta ta hanyar bambaɗanci, hatta ta hanyar zamba cikin aminci, idan ba a ba mutum ba aka ɗauka aka bashi, ba don ana so ba, sai don gudun sharrinsa, sai don gudun harshensa, to wannan shi ma ya ci dukiyar al'umma ne ta hanyar barna ba bisa ka'ida ba. To kuma gashi Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta barna, illa an takuna tijara, sai dai idan abin da ya shafi kasuwanci ne, saye da sayarwa ne, an taradun minkum, bisa yarjejeniya, bisa yarda a tsakaninku. Mai saye ne ya saya, mai saye ne ya tallata, ma mai saye ne ya ga kaya, mai sayarwa ya tallata, shi ko mai saye yana da kuɗi ya saya. Ko da an mai tsada, matuƙar ba an yi mai tsada ne saboda rashin saninsa da farashin kasuwa ba, aka yaudare shi, aka cuce shi tunda bai san farashin kasuwa ba, aka ninka masa farashin har sau uku akan yadda yake a kasuwa. In ba a kai ga wannan ba, to ba zai shiga cikin abin da ake kira al'akalu ko akalu amwalin nasi bil batil ba, domin wannan zai zamanto ne tijaratun ne an taradin, zai zamanto nau'i ne na kasuwanci, saye da sayarwa bisa abin da aka amince a tsakanin mai dukiya da ko mai kayan sayarwa. Sannan kuma musulunci ya hana shi kansa mai dukiyar ya kashe dukiyar ko ya banzartar da ita ko ya almubazarantar da ita. Can baya an hana wani ya ci dukiyar wani da ɓanna, nan kuma shi kansa mai dukiyar ba a yadda ya yi amfani da dukiyarsa ta hanyar almubazzaranci ba. Kamar yadda za a ga misali mutane, Allah ya sauke, Allah ya shirya da mu, kaga mutum ya zo, Allah ya azurta shi, Allah ya wadata shi, maimakon ya gode wa Allah ta hanyar amfani da dukiyar yadda zai samu aljanna, sai ya tara makaɗa, maraya, 'yan fina-finai da sauran waɗanda sai dai ma su ɓata tarbiyya, su ɓata al'amuran addini, su ɓata al'amuran al'ada, su ɓata al'amuran zamantakewa, su ɓata tarbiyyan al'umma, sai zama su zai kira ya kashe kuɗi. A Najeriya nan za ka iske kamar waɗanda suke jihar Katsina ko Sokoto ko Kano ko makamancin wannan, har ƙasar Nijar ake zuwa a ɗebo 'yan bori ko a ɗauko makaɗa ko a ɗauko maraya 'yan mata domin a zo a yi bushasha, a yadda aka so, a kashe kuɗi. Mafi haɗari ma ka iske cewa jami'ai na gwamnati wanda aka ba su amanar dukiyar al'umma za su ɗauki dukiyar al'umma su yi watanda da ita, su yi rubda ciki, su zubar da mutunci, su kuma kashe dukiyar al'umma ba bisa ka'ida ba ta hanyar almubazzaranci. Bayan ko gashi Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul Isra, sura ta 17, aya ta 26 da aya ta 27 ya ce, wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Kuma kar ku almubazzaranci da dukiya ta hanyar banzartar da ita, domin almubazzaranci masu yin shi to yan uwan shaidan ne, shi kuma shaidan ya kasance butuli mai kafircewa ga ubangijinsa, Allah ya tsare mu. Ashe kenan almubazzaranci haɗari ne babba kuma illa ce, hatta wajen ciyar da dukiya cikin abin da ya halatta an hana almubazzaranci. Allah Tabaraka wa ta'ala da yake siffanta bayansa muminai waɗanda suke su ne ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, da yake ba da bayani akan siffofinsu ya faɗi wata siffa game da su, ya ce wallazina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Su ne waɗanda idan za su ciyar da dukiyarsu lam yusrifu, ba sa almubazzaranci, ba su zubar da ita, ba sa watsar da ita a banza, wa lam yaqturu, ba sa maƙe hannu su damƙe ya zamanto marowata, ba a ce almubazzaranci ba, ba a kuma yadda da rowa ba, wa kana baina zalika qawama, so ake a zama dan tsaka tsaki, kai baka yi almubazzaranci ba kuma kai baka kankamodi ka maƙe hannunka ba. Haka shari'a take so, haka ake son musulmi ya rayu. To.
To kaga a nan wurin, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu ga yadda musulunci ya girmama al'amarin dukiya, ya ba ta kariya. Shi wanda bai da dukiyan an hana ya dubara ya karɓi dukiyar mutane da barna, ta hanyar yaudara, ta hanyar magudi, ta hanyar ko da bara ne, baran da aka mai da ita sana'a, ko ta hanyar maula, ko ta hanyar zambo cikin aminci, ko ta hanyar ziga, ko ta hanyar wani yabo na musamman domin mutum ya samu wani abu, ko ta hanyar kai sukan wani don a samu wani abu, ko zuwa a yabo wanda mutumin da aka yi ba bai cancanta ba. Duk wannan nau'i ne na cin dukiyar mutane ba bisa ka'idar shari'a ba. Cin dukiya ne ta hanyar barna, Allah ya hana. To sai kuma aka dawo wancan shine bai da dukiya aka ce kada ya ci ta hanyar barna. To shi kansa mai dukiyar sai kuma aka ce kada ya amfani da dukiyar ta hanyar albazaranci, ta hanyar barna, ya barnatar da dukiyar, domin a cikin wannan dukiyar akwai haƙoƙi na mutane mabambanta, saboda haka ba a yadda ba. Bayan wannan, musulunci ya ba dukiya kariya ta hanyar tabbatar da haƙƙi ga masu shi. Ba kawai kai da ka mallaki dukiya ba, hatta wanda bai mallaka ba yana da wani nau'in haƙƙi gwargwadon yadda shari'a ta bashi. Misali, idan dukiyar ta kai a ba da zakka, to akwai wanda suka cancanci a ba zakka. Idan ba ta kai a ba da zakka ba, akwai ka'ida ta lallai ne a samu a cikin dukiyar nan a ba da sadaka, ko da babu yawa, musamman ma in ya zama wannan sadakar akwai abin da ya shafi sadar da zumunci, wato ɗoriya akan ba da sadaka don neman lada, akwai kuma sadar da zumunci domin akwai yan uwantaka a tsakanin mai dukiyar da kuma wanda za a ba. Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da zakka ya ambata a suratu Tauba, sura ta 9, aya ta 60. Allah ta'ala ya ce: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafatu qulubuhum. Haka dai Allah ya ta ambatawa, ya ambaci jerin mutane takwas ko kuma dangogi guda takwas na waɗanda suka cancanci a ba su zakka. Allah ya ce za a ba miskini, za a ba fakiri, za a ba mai kai kawo wajen tara dukiyar da kuma raba ta ga mutane, za a ba wanda ake bi bashi, za a ba wanda yake bawa ne an ɗora mashi fansa, in ya biya kaza ya samu yanci, za a ba matafiyi, za a ba wanda yake gwagwarmaya wajen ɗaukaka addinin Allah. Duk Allah ta'ala ya ambace su dangogi guda takwas domin ya zamanto an samu damar yaɗa dukiya da raba ta da kuma amfani da ita ta yadda amfanin zai kai wa wasu, ba kawai wanda yake da ita ne kadai zai more ba. Wannan na nuna mahimmancin kare dukiya ko mahimmancin da musulunci ya ba dukiya da kuma matakin da ya ɗauka na bata kariya, domin kaga mai dukiyar an gaya masa irin yadda zai yi mu'amala da dukiyarsa. Haka nan cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: man akhadha amwalan nasi yuridu ada'aha adda Allahu anhu, wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Wanda duk ya karɓi dukiyar mutane yana mai nufin badawa bayan ya karɓa rance ne ko bashi ko makamancin wannan ko aro ko aka bashi ajiya, yana nufin ya maida musu, Allah zai taimaka masa ya maida. In ma ya rasu, Allah zai biya masa a lahira, a ba wanda yake bin shi wannan haƙƙin lada saboda ya mutu yana da niyyar ya ba da. Wanda ko ya karɓi dukiyar mutane da nufin ya halakar da ita, da nufin ya ɓata ta, ko da kasuwanci aka bashi yayi da dukiyar sai ya halakar ya tozartar da ita, to shi ma Allah zai halakar da shi, domin bai zamanto mai riƙon amana ba, bai kiyaye daraja da matsayin dukiya ba, bai ba da tsaro ga dukiya irin ba da wanda musulunci ba. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu dan dakata insha Allah na minti ko ƙasa da minti ɗaya don mu huta, sannan sai mu ci gaba insha Allah.
وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي الشحيح من الوفر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي.
Alhamdulillah, barkamu da dawowa yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Yana daga hanyoyi da kuma matakai da musulunci ya ɗauka wajen ba da kariya ga dukiya, tsare dukiya daga wawaye. Musulunci bai yadda a ba da dukiya ga waɗanda ba su da cikakken hankali ba, Waɗanda ba su da wayau, waɗanda ba su da basira da hikima da ilimin da za su gudanar da dukiya. Dukiyar tasu ce, amma ba a yi da a sallama a miƙa musu ba. Sun gaje ta ne ko sun mallake ta, sai aka waye gari aka ga ba su da hankali cikakke, ba su da wayau, ba su da basira, ba su da natsuwar da za su kula da dukiya. To musulunci bai da ɗauki dukiya a ba su ba, domin wannan dukiyar akwai masu haƙoƙi da yawa a cikinta. Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul Nisa a aya ta 5, sura ta 4 kenan, aya ta 5, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ta'ala ce wala tu'tu sufaha amwalakum, kar ku ba wawaye waɗanda suke ba su da basira, ba su da cikakken hankali, ba su da natsuwa, waɗanda suke sahuhai, kar ku ba su dukiyarku allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya muku ita a matsayin abin da za ku rayu da shi. Wannan na nuna cewa ashe dukiya ana amfani da dan rayuwa, domin a ciki za a ci, a ciki za a sha, a ciki za a tufata, a ciki za a samu wurin zama, a ciki za a yi sadaka, za a yi kyauta, za a fidda haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala na zakka a ciki. Wannan na nuna cewa ashe qiyam ne, wato abin da za a rayu da shi ne. To Allah ta'ala sai ya ce allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wadda Allah ya sanya muku ita a matsayin abin da za ku rayu da shi. Rayuwar ku na ta'allake da wannan dukiya, don daga ciki za ku ci, daga ciki za ku sha. To in ka sallama wa wawaye, kuka sallama wa waɗanda ba su da cikakken hankali, ba da natsuwa, me zai faru da dukiyar? A je a zubar da ita, a wulakantar da ita, a tozartar da ita, a banzartar da ita, a albazarantar da ita, a ƙarshe a waye gari babu komai. Ku waɗanda kuke da hankalin za ku kula da ita kun cutu. Shi wanda yake haƙƙinsa ne asali a bashi, amma saboda rashin cikakken hankali bai kamata a bashi ba, sai kuka ɗauka kuka bashi, shi ma zai cutu, domin ko zai je ɓannatar nan gaba ya zama ana buƙatar dukiya da za a yi masa ɗawainiya da hidima, amma ba za a samu ba. Saboda haka Allah ta'ala sai ya hana, kuma ya ce warzuquhum fiha, su waɗannan masu dukiya amma waɗanda suke sahuhai, waɗanda suke wawaye, waɗanda suke ba su da cikakken hankali, waɗanda ba su da natsuwar da aka gamsu da ita, to irin waɗannan mutane tun da dai dukiyarsu ce sun gada daga iyayensu, amma ba dama a sakan masu saboda halin da suke ciki na rashin cikan hankali. Warzuquhum fiha, ku azurta su daga ciki, ma'ana ku ciyar da su, ku shayar da su daga wannan dukiya. Waksuhum, kuma ku tufatar da su. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Tunda dai dukiyar tasu ce, a ɗabi'a ɗan adam in yana son abin shi baka bashi ba zai damu, hankalin shi zai tashi, za su iya zuwa su gaya muku bakar magana, za su iya gaya muku abin da ba zai muku daɗi ba. To ku gaya musu magana wadda take mai kyau, magana mai daɗi, magana wadda shari'a ta san da ita, ma'ana ku ba su haƙuri, ku lalashe su, ku nuna musu ba kun danna dukiyarsu ba ne, kuma ba son ku ne ku riƙe dukiyar ba, amma kuna so ku bi umarnin Allah ne, kuna so ku lallaba har zuwa lokacin da za ku samu gamsuwar cewa babu matsala idan an ba su za su iya sarrafa dukiyarsu ba tare da matsala ba. To bayan wannan yan uwa, yana daga matakai da musulunci ya ɗauka na ba da kariya ga dukiya da ya shar'anta kare dukiya da tsare martabarta. An ba da dama mutum ya kare dukiyarsa, ya tsare martabarta, kada ya bari a ƙwace, kada ya bari a yi masa abin da aka so da wannan dukiya. Matuƙar yana da ikon ya hana a ƙwace dukiyarsa, to ya hana. Wannan in yi haka babu laifi. Sa'an nan kuma idan an kashe shi a dalilin haka babu wata matsala, ya yi mutuwar shahada, shahada sugura. Domin ko wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya manzon Allah, me kake gani, mai zaka ce idan wani ya zo yana so ya ƙwace dukiyata, na bashi? Manzon Allah ya ce kar ka bashi. Mai mutumin ya ce, to idan ya faɗa ya kama ni da faɗa fa, ya yaƙe ni akan wannan fa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kai ma ka yaƙe shi, kai faɗa da shi. Sai mutumin ya ce, to idan ya kashe ni fa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana aljanna. Sai mutumin ya ce, to idan ni ne na kashe shi ba? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana wuta. Ashe kenan mutum ya tsare martabar dukiyarsa, mutum ya kare ta, wannan babu matsala, shari'a ta ba shi dama, an shar'anta masa yin haka. Saboda me? Saboda kimar dukiya, saboda matsayin dukiya. Idan ba ku manta ba, a wani darasi da gabata mun ambata hadisi kudusi sahihi, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ta'ala ya ce, mun saukar da dukiya ne domin A tsai da sallah kuma a ba da zakka. Ashe kenan dukiya a bace muhimmiya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, a bace mai daraja a wajen duk wani mai hankali, saboda da ita ake jihadi, da ita ake karantarwa, da ita ake samun ilimi, da ita ake tabbatar da al'umma, da ita ake iya gudanar da mulki. Don in ba ta, to za a samu matsala. Hatta da'awa, idan ba dukiya ba iya yin ta, domin da'awar da babu dawa, dawa za a shiga. Kamar yadda 'yan magana ke faɗi, idan za a yi da'awa babu dawa, za a faɗa dawa ko ba za a dawo ba. Ashe kaga kenan dukiya a bace muhimmiya wadda lallai ne a bata kulawa, kuma shi yasa musulunci ya bata kulawa. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, duk fa wannan shimfiɗa kawai muke yi, duk waɗannan darussa da muka gabatar shimfiɗa muke yi don a gane yadda musulunci ya ba al'amarin dukiya muhimmanci. Hakan zai sa mu gane irin matsayin da tsara tattalin arziki ke da shi a musulunci, da kuma irin yadda musulunci ya ba da kulawa ta musamman game da tattalin arziki da bunƙasa shi da haɓaka shi domin al'umma ta kyautatu, al'amuran ta ya daidaitu, ya zama talauci ba shi cikinta. Domin talauci musiba ce, talauci bala'i ne, talauci haɗari ne, talauci abu ne mai kawo tarnaki a addinin mutum da rayuwarsa da hankali da mu'amalarsa da zamantakewarsa da komai nasa. Yan uwa masu girma, talauci fa yana daga cikin manyan-manyan dalilan rabuwan aure a yau. Bacin aure da ke aukuwa, aure ɗin nan da kuke gani babban al'amari a cikin musulunci, abin da ke gina al'umma, abin da ke samar da 'ya'ya wanda su ne tubala na gina al'umma ƙaƙƙarfa ta musulunci. Wallahi talauci na daga cikin abubuwan da ke barazana ga shi wannan aure din. Don haka talauci babban bala'i ne. Musulunci dole ne ya zama ya ɗauki mataki sahihi ingantacce domin ya nuna wa mutane hanyar da za su bi su yaƙi talauci, kuma su tabbatar da dukiya sun daidaita ta, sun inganta ta, sun tsorora ta, ya zamanto sun kula da ita ta yadda za ta haɓaka, ta kyautatu, a amfana da ita, kuma ta bunƙasa, al'umma ta kyautata lamarinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda al-Imamu Ahmad da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wanda duk aka kashe shi wajen ƙoƙarin kare dukiyarsa to yayi mutuwa ta shahada, ma'ana shahidi ne shi. Illa iyaka ba shahidi ne irin wanda za a ce ya mutu a wajen yaƙi ga makami hannunsa aka kashe shi, ko kuma ya je ƙoƙarin kashe wani shi kuma ya rasa nasaran, ba irin wannan shaidar ba ce ko shahadar ba. Amma dai wannan ana kiranta shahada sugura, cewa wanda duk ya mutu wajen ƙoƙarin kare dukiyarsa, wajen ƙoƙarin ba ta tsaro, to ya yi mutuwar shahada. To sai dai a nan fa mu lura da kyau, ba fa kowace irin dukiya ne za a mutu wajen kare ta a yi mutuwar shahada ba. Bai yiwa a tara dukiya ta hanyar kyamuyamuya, dukiyar sata, dukiyar zalunci, dukiyar riba, dukiyar rashawa da cin hanci, dukiyar algushu, dukiyar watanda da dukiyar al'umma, dukiyar da aka sata a dalilin dama da ake da ta shugabanci ko kuma wani matsayi da aka samu. Irin wannan dukiya ba ita ce idan mutum ya mutu wajen kare ta zai zamanto ya yi mutuwar shahada ba. A'a, domin ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa ita dukiya da kuke gani za a tambayi bawa a ranar kiyama yadda ya tara ta da kuma yadda ya kashe ta. Kenan idan dukiyar ba a tara ta hanyar halal ba akwai matsala, in kuma an tara ta hanyar halal to kuma sai a tafi tafiya ta gaba, ya aka kashe ta, an kashe ta yadda shari'a ta ce ko an kashe ta yin abin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Yana daga matakan da musulunci ya ɗauka wajen ba da kariya da tsaro ga dukiya, kasancewar musulunci ya nuna muhimmancin rubuta yarjejeniyar bashi da kafa shaida akan bashi domin kada dukiya ta tozarta. Domin idan ba a rubuta ba ana iya mantawa, idan ba a kafa shaida ba ana iya zuwa a samu runto da jayayya da saɓani tsakanin wanda aka ba kuɗi da wanda kuma ya ba da kuɗin. To don gudun a kare matsayin dukiya, a bata martabarta, a nuna cewa dukiya a bace muhimmiya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a suratul Baqara, sura ta 2 aya ta 282, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamma faktubu. Ya ku wanda suka yi imani, idan za ku yi Mu'amala ta bashi, ya zama wani zai ba wani bashi saboda wanda za a ba din na da buƙata, shi kuma wanda zai ba da yana da halin badawa, kuma za ku yi ne bisa wani lokaci iyakantacce wanda dama asalin manufar bashi kenan. Ba a ba da bashi a ce sai ran da kawai na samu, sai dai a ba da a ce daga nan zuwa mako ɗaya ko zuwa wata ɗaya, ko kuma in Allah ya sa da ƙarshen wata in an biya albashi, ko kuma in na sai da abu kaza zan ba da. Dole zama da akwai wani kaidi da aka yi an sa mai lokaci. To irin wannan bashi Allah ta'ala ce faktubuhu, ku rubuta don ya zamanto shaida, ya zama hujja cewa an yi wannan yarjejeniya ta bashi a tsakanin mutane biyu. Har dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa a gaba can, wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kuma ku sa shaida, ku kafa shaidu biyu a cikin dukkan abin da za ku yi na bashi irin wannan, ko wata yarjejeniya da ke da alaka da wani abu an ba da shi ba za a biya kuɗin ba sai nan gaba, na lamuni kenan. To ya zamanto kun kafa shaidun mutane biyu daga mazaje. In ba a samu mutane biyu maza ba, to a samu namiji ɗaya da mata biyu, ta yadda idan ita mace ɗaya daga cikin mata biyun ta manta, ɗaya za ta iya tuna mata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna muhimmancin ba da kariya ga dukiya don kar a samu saɓani, don gudun kar a samu jayayya a tsakanin wanda aka ba bashi da wanda ya karɓi da wanda ya ba da bashi din, don gudun kar a yi jayayya akan nawa ne kuɗin, don gudun kar a yi jayayya akan zuwa yaushe ne, don gudun kar a yi jayayya akan da ya za a yi a biya, don gudun kar a yi jayayya akan waye ba da wane ne aka ba. Sai musulunci ya ce a sa shaidu, musulunci ya ce a rubuta. Don mene? Don ya zama an ba dukiya kariya. Bayan wannan, musulunci ya ɗauki matakin kare dukiya ta hanyar haramta duk wata hanya da za a samu dukiya ba hanyar da shari'a ta da shi ba. Duk hanyar da shari'a ba ta da shi ba, hanyar da shari'a ba ta da ita ba, to ba a yadda abi a samu dukiya ba. Wannan yasa misali aka haramta sata, kuma har aka wajabta haddi akan sata domin a ba dukiya kariya. Aka haramta fashi da makami, kuma aka sa tsanani da haddi mai tsanani akan waɗanda suke wannan. Misali a cikin suratul ma'ida, sura ta 5 aya ta 38, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, in dai an kama su sun saci abin da ya kai adadin da shari'a ta iyakance mafi karanci, wato rub'ul ushur kenan, irin adadin da malaman malikiya ke cewa sai an same shi ne za a ce an samu karanci mafi karanci na sadaki. To irin wannan adadi din, in dai an samu namiji ya yi sata an tsaye da shaidu a kansa babu wata shubuha kwata-kwata, to faqta wa aydiyahuma, a yanke hannun namijin ne ko macen ne, a yanke hannuwansu. Allah ya ce jaza'an bima kasaba, wannan shine sakamako na abin da suka aikata, nakalan min Allah, kuma uquba azaba daga Allah ta'ala saboda abin da suka aikata na keta alfarmar dukiya, na hanawa dukiya tsaro wanda shari'a ta bata. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokaci yayi. Wannan na nuna dai irin yadda musulunci ya ba dukiya kariya, ya ba dukiya tsaro. Ko muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka mana wajen samun abin da yake na halal a dukiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon ba dukiyar mu kariya da tsaro kamar yadda karantarwar shari'ar musulunci ta nuna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin dukiyar mu, ya sa albarka cikin dukkan abubuwan da muke samu na rayuwa, kuma Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Kada Allah ya jarabe mu da neman abin da yake na haramu, ballantana mu tara, ballantana har ya zamanto da shi ne muke rayuwa, da shi muke ci, muke sha, muke tufafi. Domin hakan na da haɗari ga tarbiyya, na da haɗari ga rayuwa, na da haɗari ga ibadar mutum, na da haɗari ga addu'ar mutum, sannan kuma a lahira akwai matsala don za a yi mutum hisabi akan haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. A darasi na gaba insha Allahu za mu tashi ne akan yadda musulunci ya zaburar da mabiyan shi wajen neman na kansu da ƙoƙarin dogaro da kansu, don mu ga yadda musulunci ya ɗauki matakai tiryan tiryan, dalla dalla, daki daki wajen tsara al'amuran al'umma tun daga ɗaiɗaiku har zuwa tarayya, ta yadda da haka ne kuma za mu cira zuwa ga tsarin tattalin arzikin a ƙasa baki ɗaya da abubuwan da ya ƙunsa da kuma hanyoyin da za a ba tsara. Allah ta'ala ya samu dace. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بأحمد سيد الأكوان.
طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان.